Dai abubuwan ban mamaki ba sa karewa a wannan duniya. In dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, kuna ganin rahotannin ban mamaki daban-daban da muke kawo muku, wanda wasu su sa ku farin ciki, wasu kuma su sa ku hawaye. Kamar yadda Allah ya azurta wasu bayan Allah a sabon garin unguwar Mu'azu da samun karuwa ta haihuwa. An haifa wani zankaɗe ɗan yaro da sunan Allah a kunnuwansa. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye muka garzaya sabon garin unguwar Mu'azu domin jin ta bakin iyayen wannan jaririn da aka haifa, ga kuma yadda zantawa tamu da su ta kasance.
Sunana Muhammad Dahuru Nasir. Alhamdulillah, gaskiya ina mai farin ciki sosai 100% ne mai Allah godiya ne manzo Allah, muna ƙara nan manzo Allah salati, muna godiya ga Allah da Allah ya bamu wannan kyauta, inda mun san ba ƙarfin mu ba ne, ba dabarar mu ba ne, mu ma mun waye gari ne mun gamu da ita. To muna mai Allah godiya subhanahu, muna mai Allah subhanahu wataala godiya sosai, muna farin ciki kuma kan wannan al'amari.
To a baya ka taɓa jin labarin irin wayannan abun da ya faru haka?
Eh, mun ji makamantan irin wannan haka a jikin kankana da doya haka ana samun irin wannan abubuwa, da jikin wasu bishiyoyi haka dai makamantan haka ana samun irin wannan abubuwa tabbas. Kuma sai gashi mun waye gari mun gani a jikin bil'adama, gashi kuma sai ya kasance ma jikin jini na ne ma Allah ya yi mana wannan kyauta.
Na'am. To a daidai lokacin da ka samu labarin an haifi wannan yaron, ga kuma abin da ya zo da shi, yaya ka ji a ranka?
Gaskiya na yi farin ciki sosai, na ji daɗi don mun sai da na ƙosa ma na ƙarasa gurin.
Na'am.
Tabbas.
Wannan shine na nawa na haihuwanka da kai?
Wannan shine haihuwa na farko da Allah ya baiwa da shi. Wannan yana ƙara mana mu ji tsoron Allah, mu ƙara jin tsoron Allah, domin Allah ya wuce abin Allah ba abin wasa ba ne. Mu kuma gyara zukatanmu, mu gyara kanmu.
Sunana Bilkisu, sai dai in ce na gode ma Allah tunda ni ma ban yi tunanin zan samu wannan abun ba. Allah ne ya bani, ina gode mai, na gode.
To lokacin da kika ji cewa ga yaron nan ya zo da wannan abin mamaki, ya kika ji a rai?
Gaskiya na ji daɗi sosai, tunani na ma kaman ba da gaske ba. Gaskiya ya kamata mutane kowa ya ji tsoron Allah, tunda wannan ishara ce Allah ya nuna mana.
Daga bisani ne muka sake jin ta bakin kakan wannan jaririn da aka haifa.
Sunana Jamila. Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, saboda ita wannan yarinya tun dai da cikin nan akwai wasu al'amura tun da tsakanin uwa da ɗa sai Allah. Gaskiya ta nunnuna mun wasu al'amura, ni ma na gani abubuwan da ta gani cikin wannan yaro. A taƙaice muna ganin ma kaman cikin zai zo babu mashi. To sai aka ga kuma da cikin ta yana nan zaune.
Kamar me da me?
Eh to a lokacin da take da cikin shi, ya kamar misalin yana wata 4, ta je wajen iyayen mai gidanta. To wani al'amari sai ta faruwa da cikin haka. Yawwa, sai muna ganin ma kaman ba cikin. Yawwa, irin abubuwan da mu mun san in an yi su gaskiya ciki ya zube. To gaskiya ita ta gaggansu kuma an kai ta asibiti an yi hoto an tabbatar da lahiya lau cikin tana nan.
To wannan wato Allahu da aka gani a kunnen yaron nan ɗaya ne koko duka kunnuwan ne?
Eh to ɗaya ne, ɗayan ya fi fita amma shi ma ɗayan ga ya kaman dai Allahun ce za haka, ba dai kaman namu ba haka sak. Yawwa eh to gaskiya ishara ce wadda dukkan musulmi in ya ga wannan abu sai ya kula da abin shi, saboda shi Allah ba irin al'amarin shi inda Allah bai saukarwa.
Ko ina Allah na iya
Ko ina Allah na saukarwa. Don ko mahaifinta ya ce shi wannan al'amari bai taɓa ganin shi ba, yau sai aka ce gashi tsatsona gaya a hannuna na gan shi. To yana muna farin ciki da wannan al'amari. Allah ya raya wannan yaro, Allah ya sa mai albarka.
Ɗaya daga cikin maƙotan da aka yi musu haihuwa ya tofa albarkacin bakinsa.
Sunana Yunusa Ahmad. Gaskiya mun yi farin ciki, mun wa Allah murna, mun ji daɗi sosai. Mutane duk wanda ya gani zai ƙara jin tsoron Allah. Mun ji tsoron Allah sosai. Muna wa Allah godiya da wannan baiwa da Allah bai wannan yaro.
Daga ƙarshe ne muka ji ta bakin ɗaya daga cikin malamai game da irin waɗannan ayoyi da Allah ke nuna ma al'umma.
Sunana Khadiru Musa, wanda ake ce sufi na Allah. Abin al'ajabi ba bakon abu ba ne, musamman a duniyar musulunci. Allah yana faɗi a Alƙur'ani, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yuhabbu liman yasha inasa wa yahabu liman yasha dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa wa yaj'alu man yasha aqima. To tunda ya ce ya khluqu ma yasha, to zai iya halitta duk abin da ya so. Don haka wannan ba abin mamaki ba ne, musamman an yi duba da musulunci. Sunan Allah ne ma Allahu a rubuce yana ishara da Allah ɗaya ne. Eh wannan duka wa'azi ne ake mana mu gane akwai Allah. Wanda ba su yadda ma akwai Allah ba ya kamata su yadda in suka ga irin wannan. Za ga idan an samu jikin bishiya wanda suka gani in ba musulmi ba ne suna musulunta. To idan an samu jikin mutum a wajen musulmi, imani za mu ƙara jaddadawa. Wanda ya ji wanda ya gani mu ƙara gyara imaninmu, mu san lallai akwai Allah, kuma Wa yakhluqu ma la ta'lamun, ya ce zai halicci abubuwan ma da ba mu san shi ba. Kada ga a wasu zamanai da suka wuce ba a yi haka ba, ba laifi ba ne. Wannan ba ya nuna cewa mun fi mutanen baya ba ne. Alhamdulillah, Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, zai iya halittar abin da ba mu sani ba. To wannan ma yana ciki. Ga musulmi zan ce mu gyara imanin mu, mu gyara alakar mu da mutane, kar mu cuci bayan Allah. Mutum ko da kafiri ne, kar ka zalunce shi, Allah baya son zalunci. In ka duba duk al'ummatai da suka wuce, Allah bai taɓa halakar da wata al'umma saboda sun ƙi bauta mai ba, illa saboda sun yi zalunci. Namarudu ya yi tsawon lokaci yana zalunci a duniya, Allah bai halaka shi ba sai da ya zalunci Annabi Ibrahim. Duk mulkin da Allah bai taba shi ba, amma da ya zalunci Annabi Ibrahim Allah ya ƙi yadda. Haka Fir'auna da ya zalunci Annabi Musa da sauran Bani Isra'ila, Allah ya nuna bai yadda ba. To haka in muna son zaman lafiya, mu gyara kanmu, mu kiyaye zaluntar al'umma. Allah bai yadda ka zalunci ko da dabba ba, bare ka zo kan dan adam.
To da fatan irin waɗannan rahotannin za su ƙara ma al'umma jin tsoron Allah. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu